Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Sai dai saƙo guda da aka gare ni wanda aka isar min ga 'yan Najeriya kace su taka tsantsan da Faransa ta wagga halaka da nika sun ni ana haɗi ta jiragen ruwa ta cikin ruwa ta jiragen ruwa ta halaka ko sojoji na haɗin gwiwa na sun haɗa da Faransa. Wallahi wallahi na rantse da Allah su yi hankali al'ummar Najeriya, wallahi su ji tsoron Allah, su ji tausayin talakawa. Faransa ba ta zuwa ga wuri ta zo ta yi zaman lahiya ga wuri in ba wata cuta ta in ba kunama ta fa. Faransa kunama ta in duka ta zo tana karan na haka na shi in ta samu ni za ta ba da ɗan sai ta ɗan ta sadahi. Kunama ta Faransa. Wallahi su hattara, su taka tsantsan da wannan haɗin gwiwa na cikin ruwa da aka yi ta yi na cikin ruwa da aka yi wa halaka tsakaninsu da Faransa. Watan halaka wallahi wallahi ni na tabbatar ba ta banza ta ba. Halaka Faransa ba ta halaka ta tsakanin da Allah in ba ta cuta ba. Watan halaka wallahi inda ta san ba ta kwaro ba ta dashi ba ta kunama ta fa. Wallahi kunama ta wurin da kaka ta dosa macijiya ta to da ta sara duniya ta zuciya. Faransa macijiya ta zuciya ita da Amurka da sun sara su duniya. Amma Allah kai mana jagoranci, kuma Allah muna roƙonka Allah wa an ga turawa sharrin da suka kulla ma mutanen Afirka, Allah na roƙe ka Allah, ya Allah dan tsarkin mulkin ka Allah, Allah dan kyawun sunanakin ka Allah, muna tawassuli da sunayenka Allah. Cutar da suka yi ma Afirka ya Allah ka tausayin al'ummar da aka tusa jinin ta ba gaira ba dalili. Allah ka tona asiri wa'an ga turawa, kuma Allah ka ba su sa'a duk inda sun ka sako niyya ta cuta. Allah ka ba da iko a gane ga abin da suka nuhi aika musu. Dan albarkarka Allah, dan tsarkin mulkinka Allah, dan darajar Alkur'ani. Faransa ba ta zuwa guri ta zamna lafiya ba tare da ta tusa guba ba. Guba ta ba ta zuwa guri ta yi zamne baka tana yasa babu mai na guba ba. Ta ƙarƙashin ƙasa ga kaga ga munahuci, ga iya tsare-tsaren munahuci na ƙasa da 'yan ƙasa masu ƙwaƙwalwa, masu ƙaramar ƙwaƙwalwa wanda Allah sa suna da masu kuɗai abin duniya. Sai kaga an jaye wayansu an cuta ma ƙasa. Da an nuna musu kuɗi ga gani ko wani yau bai da hito na gobe da an ba shi kuɗi an ce kai kaza kai kaza kai kaza wallahi yi ta shi. To Allah ka kare mu ga sharrin wa'annan mutane. Ya Allah ka kare mu ga shirin Faransa da ma duka na tura duka wanda suka za azzalumai. Ba duka aka gani a ce a'a duka turawa duka a ce ƙasashen turawa duka babu na gaske. Akwai na ƙwarai, amma duk Faransa ta duk duniya Faransa ita ta yi kowa zugon ƙasa da ita da Amurka. Muhimman ma ita Faransa duk inda ka zo ta zamna wallahi ka sa ido kai kallo ba kaga Faransa wallahi Najeriya abin da ita ta zamna lahiya ba Faransa ta dangana kanta da Faransa ba. An damu hannu da Faransa da wanga tunugun gaba. Ya damu halaka da Faransa. To wallahi ka sa ido kai kallo. Ko kan da ma haka ma ta faru ma a ce ma haka ma ta faru ma har a yawan juyin mulki na Niger. Faransa ta daɗe tana cutar Najeriya. Kuma 'yan Najeriya ba su gane ko sun gane kuma dai daɗa. Ai an yi shuna lokaci na abu bai kai ba. Amma na tabbatar Faransa abba ta zuwa ƙasa ta zo ta yi halaka wallahi ba ta sa cuta ciki ba, ba ta sa jinin mutane ba. Na farko in ba ta sai ta in ba ta gama faɗa ba, tana ba waɗansu makamai su su ta kashe ɗan uwansu ko ta sa kuɗin ƙabila don su ta ci makamai. Wannan irin bala'i da me yayi kama? Allah kai muna maganin wannan bala'i na Najeriya da Niger da ma Afirka ma gaba ɗaya. 'Yan Afirka mene ne ya yi ƙwaƙwalwar kanun su ta rushe da abin duniya ya rufe musu zuciya.
Da ba su ganin abin ba su lisan ta zo ta koma. Ina amfani wanga abu da aka aikata cikin Najeriya ana natu. Duk inda kaga aka tashi tashi hankula, tura suna ga haɗa shi. Ku da dai mallake dai mutane dai, ku mallaka duniya dai, ku dai in ba ku na kun kai abu ba, duk duniyar ga abu duniya duk bai in ba ku na kun kai shi ba, ko hana mu duniya ta zamna lafiya. Ya Allah, kamar dan musu niyyar su a cikin rayuwarsu. Ya Allah, ko an ga tura masu hana mu duniya ta ji daɗi da karnan su, Allah ka muna maganin su. Mu Afirka, ƙasar Afirka ta gaba ɗaya. Ina mahari, ina dalili. Daga cikin wawaye cikin mu, Allah na tu Afirka wa'anda ba su in duniya ta sa gaba ba. Ana amfani da ku ana halaka mutane, ana tasa jinin jama'a. A duniya gaba nan za ta zama mutum ka tuna tiya za ka yi ko min daɗe yiwu aka saka. Da abin da za a baka bai maganin ma bai maganin bai maka maganin komi. Kar ka ba abin ga su Dan Bilki Kwamanda. Mu annan ina amfani zaman su ma cikin duniya. Mu annan zaman su inda su a cikin duniya nan duniya ba ta zama lafiya. In dai suna samun abin da suka samu su a cikin aljihunsu, to wallahi uban wani in sun ga dama a so a yi balangu da uban kowa, wallahi su dai in dai sun samu abin da suka so, wallahi buƙatar su ta biya. Da sunan siyasa kuma tsinannen siyasar ka ta gama hada da tura sun ka kirkira wadda ta saurari su in ba wanda suka so ba, wallahi ba su aza in ba wanda suka so ba, to ba aza shi ba ka ci iko. Ka san da ba siyasa ta kware ba. Kai yanzu su Dan Bilki Kwamanda, Allah ire-iren su inda su a cikin rayuwa cikin duniya, Allah na tuba. Kula duniya ba ta zama da lafiya ba. Suna karnan turawa, suna makwaɗaita. Kai Dan Bilki Kwamanda, wannan mutum wallahi ba zai, wallahi in Allah ya riƙe Dan Bilki Kwamanda ni na faɗa ma, wallahi bai gama lafiya. In Allah ya riƙe na faɗa ma bakin duniya daga yau ko na aka kuka da kai ko a ce wani kaza, a ce wani kaza, wallahi wallahi addu'ar da kuma aka yi ta yi, in Allah ya riƙe, in Allah ya riƙe, wallahi ba ta faɗuwa banza da izinin Allah. Ina ma ina dalili. Kai Faransa akwai inda zuwa ta zo ta ce ta haɗa gwiwa ga wani, ga wata ƙasa, ta ce ka ce ƙasa ta zama lafiya. To wallahi ai hattara, wallahi ku hattara ɗin Najeriya da Turawa. Ba a cewa ba komai, an san Afirka, na san duka ba ta yi sai da bature. Amma a san irin halaka da za a yi, halaka duk ta cuta ta, a sa ido tsakanin ta, wacce irin halaka ta aiki cikin ta, halaka wacce iri kai halaka cikin ruwa, Allah ta baki ruwan nan, kai akwai inda za a ce ai halaka ta kware wannan wuri, jirage ba su ɗauko wasu ba mai sun ka ba gaba waɗansu ba a sani ba ta ƙarƙashin ƙasa da su da karnan su, tunda akwai karnan su makwaɗaita. To Allah kai mana maganin su. Ba mu da ƙarfi, Allah kai adda ƙarfi. Ba mu da iko, Allah kai na adda iko. Turawa masu su ko su a shan jinin mutane banza da kare, suna karkashe mutane, suna haɗa mutane faɗa don biyan buƙatar su. Allah kai mana maganin su. Ba mu da wani ƙarfi, Allah sai kai. Allah ga mu gari ka Allah. Tun mai son ka mana tarna tsaye cikin Afirka, Allah kai mana magani ne.
To Allahumma amin ya rabbul alamina. Allah ka shiga cikin al'amarin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya da dukkan ƙasashen al'ummar musulmai. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen rahoto kenan ko kuma tsokaci da bayani daga ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar wanda ya turo saƙonsa zuwa ga 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya kan cewar a yi taka tsantsan bisa la'akari da ya yi a kan wata alaƙa da ake shirin ƙullawa tsakanin Faransa da Najeriya. Hakika dai Faransawa ba mutane ne na gari ba da za a ƙulla alaƙa da su, babu wani abu da suka sa a gaba illa cutar da yankunan Afirka da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, inda ya koka akan wasu batutuwa da dama dai da ya yi, musamman ma Ɗan Bilki Kwamanda da kuma wasu ire-irensa da suke tofa albarkacin bakinsu kan rikici da ake fama da shi tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Hakika dai wannan bawan Allah, mai sauraro, kamar yadda kaji ya yi kira na musamman zuwa ga alaƙa da ake shirin ƙullawa tsakanin Faransa da jamhuriyar Faransa da Najeriya, inda ya kiran daga jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka ji, mai sauraro, sai dai mai fatan Allah ya shiga al'amarin namu ya kawo mana sauƙi, mafita da rangwame akan dukkan al'amuranmu. Nijar, Najeriya, Allah ya ƙara haɗa kanmu ya kuma ƙara kawo mana shugabanni na gari ya kuma shiga al'amuran yau da gobenmu da kuma yau da kullum ɗinmu baki ɗaya. Muna roƙon Ilahu Jalla mai kowa mai komai Da ya amsa mana addu'o'inmu ya kuma dube mu da idanun rahama. To mai sauraro, wannan kenan. Za mu so idan kana da wani tsokaci ko kuma wani batu ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana dubbannin saƙonni. Muna fatan alkhairi gare su kowa da kowa, tare da fatan Allah ya bar zumunci ya kuma kawo mana albarka a ƙasashenmu baki ɗaya. Mai sauraro, haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ci daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.